Allah nufa na zo banki don ina da buƙatu da matsaloli masu yawa da nake so zan warware su a banki. Sai na zo na sami gate ɗin banki a kulle, an ce ana yajin aiki. Kuma tun jiya na fara shirye-shiryen gyara wannan matsaloli da nake da su a banki na Sterling Bank. Yanzu mun yi alƙawarin cewa insha Allah yau ƙarfe 8:30 zuwa 9 ina nan, ce in Allah ya da ina nan don in samu in biya wannan buƙatu. Ina zuwa yanzu Allah ya kawo ni, sai na tadda gate ɗinsu a kulle. Mai ya faru? Sai aka ce mana ana yajin aiki. Ni ban kwana da tunanin cewa akwai yajin aiki ba, sai na zo na tadda shi. Shine sai na ce to inna lillahi inna wa inna ilaihi raji'un, to me ya kawo wannan yajin aiki?
A gaskiyar magana, ba wai ni kaɗai ba, duka mai harkoki irin namu na yau da gobe, wannan yajin aikin gaskiya ya shafe su, saboda abu ne wanda yake ba shi da daɗi. Mu kanmu yanzu a halin da muke ciki, akwai abubuwanmu wanda yake dukiyoyinmu ne a banki, muna da buƙata, kuma mun zo mu bibiya don mu samu mu biya bukatunmu na yau da gobe da mu da iyalanmu da 'yan uwanmu. To gashi an zo an samu matsala, an ce an tafi yajin aiki, wanda kuma wayannan matsaloli ma har da marasa lafiya a cikinsu, za a iya samu a solving ɗin problem ɗinsu, amma sakamakon wannan yajin aiki ya sa babu abin da za a iya mun, sai dai suna nan a kwance, rai a hannun Allah.
Sunana Abdulrazak Bello. Na kuma ni mazaunin nan area ne. Na zo in ciri kuɗi, na samu ana sun tafi yajin aiki, strike. To na ji ba daɗi saboda kusan ni harka ta kuɗi ce, wato POS nake, ko ba haka ba? Kaga kuma nan kusan branch ɗina ne, nan nake cire kuɗi. Na riga na saba, kaga yanzu an ce bankuna sun tafi yajin aiki. Kaga dole zan ɗan shiga wani yanayi na rashin jin daɗi da damuwa dai haka. To amma dai ina fatan Allah ya sa ka shi mafi alkhairi, ko ba haka ba?
Sana'a ta adaidaita sahu. Yajin aiki ya shafi sana'ar mu saboda ba fasinja, babu ma'aikatan gwamnati, duk wanda ya je zai buga ɗan uwansa ya ce yau babu aiki. Da haka yanzu ma da ka gani haka, tun safe abin da dai 500 ne. Tun da na fito wallahi iya 500 ne a jikina. Dan mai na ma gaba ɗaya na ƙonar gida, yanzu haka gida zan koma.
Inda ba a yajin aikin, da nawa za ka samu ka dawo yanzu?
Aƙalla inda ba a yajin aiki, daga fitowa ta zan iya samun 2,500 zuwa 3,000. Saboda wallahi tun safe da na fito mai na ma kaga na juya shi a reserve. Gwamnati ai ta fi kowa sanin yadda za ta shawo kan matsala. Saboda idan zaɓe za a yi, ta san duk inda talakawa suke masu zaɓe. Kowane ƙauye ana kai akwatin zaɓe kuma ana kai jami'an tsaro don su sa ido. Kaga ga ita ta san matsalar, ita ta san yadda za ta magancewa 'yan ƙasa ma matsalar su.
Wai an ce 'yan ƙungiyar ƙwadago ne suka tafi yajin aiki, shi da aka tashe mu. Gaskiya hakan zai yau daman za mu ɗan yi test haka, gashi nan mun yi kusan muna sati na 10. Wannan week ɗin za mu jarabawa, kuma gaskiya ba mu ji daɗin wannan yajin aikin da aka tafi ba. Da gwamnati za ta taimaka mana ta sa a dawo, mu dawo mu ci gaba da karatunmu, tunda mu mun kusa fita, yanzu muna SS3 ne ma.
To muna kira ga gwamnati ta duba Allah, ta duba amanar da Allah ya ɗora mata na dangane da al'ummar da Allah ya ɗora mata mulkinsa a hannunsu. Saboda haka su yi adalci, domin shi adalci yake tabbatar da zaman lafiya, kuma adalci shine yake sanya ƙasa ta samu ci gaban da ake da buƙata. Saboda haka ina kira da gwamnati a duba Allah, a dubi ƙasar, a dubi 'yan ƙasar, a tsaye da adalci a ƙasar nan. Mu shine fatanmu.